Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، muna nan a cikin wannan aji namu mai matuƙar muhimmanci wanda muke koyan fiƙihu, abin da ya shafi al'ada na mata, jinin haila da jinin haihuwa da kuma jini na larura, wato jini na istihada. Muna ɓangaren da malam ke magana akan wa'insu hukunce-hukunce da suka shafi a mace mai al'ada. Mun yi magana akan sallah da kuma yadda za ta yi ramuwan sallah. Yanzu za mu ci gaba. Malam ya ce wa amma zikiru, amma shi zikiri, wa takbiru da kabarbari, wa tasbihu da tasbihi, wa tahmidu da hamdala, wa tasmiya da bismillah alal akli in za a ci abinci, wa gairihi da wanin shi, wa qira'atul hadisi da karatun littafin hadisi, wal fiqh da fiqh, wa du'a wa ta'amin alaihi, wa istima'il qur'an, fala yahrumu alaiha shay'un min dhalika. Duka wa'annan abubuwa bai haramta mai haila ta yi ba. Ya halatta mai haila ta ambaci Allah, ta yi kabarbari, ta yi tasbihi, ta yi hamdala, in za ta ci abinci ce bismillah. Faqad thabata fi sahihaini wa ghairihima, domin ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim da wa'ansunsu na daga littafan hadisi. Annan nabiya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallama, kana ya kasance, yattaki'u yana kishingida, fi hijri Aisha, yana kishingida a cinyar sayyida Aisha radiyallahu anha, wa hiya ha'idun, tana haila, fa yaqra'u alqur'ana, ya karanta alqur'ani. Annaha sami'at annabi, kuma lalle Aisha radiyallahu anha ta ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, yana cewa yukhrajul awatiqu wa dhawatul khudur. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a fitar da 'yan mata, wa dhawatul khuduri da amare, a fitar da su, wal huyyad, a fitar da masu haila, ya'ani ila salati, wato su tafi filin salatul idaini, sallan idi karama ko babba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a fitar da 'yan mata da amare da sauran mata masu haila, duk a fito a je sallan idi. Wal yashhadna alkhaira, su halarci wannan alkhairi, wa da'awatal mu'minina, su halarci addu'an muminai, wa ya'tazilul huyyadul musalla, masu haila kuma sai su nisanci filin idi. Fa amma qira'atul ha'idul qur'ana bi nafsiha, malam ya ce amma mai haila ta karanta qur'ani da kanta, fa in kana nazaran bil aini, in tana kallon qur'anin ne da ido kawai, au ta'ammulan bil qalbi, ko kuma a zuciya, biduni nutukin, ba ta furtawa, bil lisani, da harshenta, fala ba'asa bidhalika, babu laifi mai haila ta kalli alqur'ani tana karantawa a zuciyarta, in ji malam. Misala an yi da al-mushaf, kamar misali ya ajiye alqur'ani, aw law, ko kuma allo, fatanzuru ila al-ayati, ta dinga kallon waɗannan ayoyi, wa taqra'uha bi qalbiha, ta dinga karantawa a zuciya. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce fi sharh al-Muhadhab, a cikin littafin Sharh al-Muhadhab, ja'izun bila khilafin, ya halatta babu saɓani a tsakanin malamai, mace mai haila ta ajiye alkur'ani tana kallon shi ba ta taɓawa, tana karantawa a zuci ba ta furtawa, wannan ba saɓani tsakanin malamai. Wa amma in kanat qira'atuha nutuqan bil lisani, Sheikh Salih Uthaymin yake cewa amma idan mace za ta furta alkur'anin da baki, ya ce fa jumhurul ulama'i, yawancin malamai, ala annahu mamnu'un, sun ce an hana, wa gairu ja'izin, bai halatta ba. Wa qala al-Bukhari, amma al-Imam al-Bukhari wa Ibn Jarir at-Tabari wa Ibn al-Munzir suka ce huwa ja'izun, ya halatta ta furta Qur'ani da baki. Wa hukiya, haka aka hikayanto, an Malikin wa an Shafi'i, daga al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i, fil qawl qadim, a zancen shi na da. Hakahu anhuma fi Fatahil Bari, Ibn Hajar al-Asqalani ya hikayanto wannan. Wa zakar da Bukhari ta'aliqan an Ibrahim an-Nakhai. Al-Imam al-Bukhari ya ambato ta'aliki daga Ibrahim an-Nakhai, la ba'sa an taqra'a aya, yake cewa babu laifi mai haila ta karanta aya. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce fil Fatawi Majmu'atu Ibn al-Qasim, ya ce fi laysa fi man'iha min al-Qur'ani sunnatun aslan, ya ce babu wani dalili wanda zai hana ta karanta al-Qur'ani. Fa inna qawlihi la taqra'u al-ha'id wal junubu shay'a min al-Qur'ani, domin hadisin da aka ce wai annabi ya ce mai haila da mai janaba ba su karanta Qur'ani, hadisun da'ifun, hadisi ne ai mai rauni, bittifaqi ahlul ma'rifati bil hadisi, da ittifaqin waɗanda suka san ilimin hadisi. Wa qad kana nisa'u yahduna fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai mata suna yin al'ada a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Falau kanat alqira'atu muharramatan alaihinna, inda a ce karatun alqur'ani haramun ne a kansu, kasalati kaman sallah, lakana hadha mimma bayyanahu nabiyyu, da annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana li ummatihi, ga al'ummar shi. Inda karatun alqur'ani da baki kadai haramun ne ga mai haila, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ta kaman yadda ya hana ta sallah. Wa ta'allum wa li ummatihi wa ta'allamahu ummahatul mu'minina, da matan muminai, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun san da haka. Wa kana dhalika mimma yaqulunahu fin nasi, da hakan ya zamo abin da za su dinga furtawa mutane. Falamma lam yunqal ahadun an nabi, lam yanqul ahadun anin nabi, to kasancewan babu wanda ya ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama fi dhalika nahayan, lam yajuz an tuj'ala haraman, kaga bai halatta a mai da shi haram, ma'al ilmi annahu lam yanha an dhalika, tare da sanin cewa lalle annabi bai hana haka ba. Wa idza lam yanha anhu, in ku annabi bai hana ba, ma'a kasratul huyad, duk kuma da yawan mata masu haila fi zamanihi, a zamanin shi, ulima, kaga daga nan za a san annahu laysa bi muharramin, cewa ba haramun ba ne. Ma'ana dai kenan a taƙaice, mace ta furta ayan Qur'ani da bakinta in tana haila ba haramun ba ne. Waladhi yanbaghi ba'da an arafna niza'a ahli ilmi, malam ya ce abin da ya kamata, tunda mun san malamai sun yi saɓani, an yi ƙala shine a ce al'aula lil ha'idi. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin ya ce abin da ya fi dacewa ga mai haila, Allah ta ƙara alƙur'ana nutukan bil lisani, shine katta karanta alƙur'ani tana furtawa da baki, illa inda alhajati lidhalika, sai dai in buƙata ta zo, misla an takuna mu'allima, misali ita ce malamar mata, fatahtaju ila talqinil muta'allimat, kaga nan za ta buƙaci talakkana wa mata masu koyon karatu, aw fi halal iktibar, ko kuma yayin gwadawa ko jarabawa, fatatajul muta'allima ila qira'a, kaga kenan mai neman ilimi za ta buƙaci karatun Qur'ani, liktibariha, dan malamarta ta jaraba ta gani, aw nahwi dalika, ko kuma dan irin wannan. Ma'ana dai a taƙaice, ita mai haila in dai ba larura ba, ainihin ba a so ta ɗauki ƙur'ani ko kuma ta karanta alƙur'ani. Athani, na biyu, asiyam, wato azumi. Fa yahrumu alal ha'idi, ya haramta ga mace mai haila asiyamu, ta yi azumi, farduhu wa nafluhu, ko farilla ko nafila. Wala yasihhu minha, in ma ta azumin bai inganta ba, sai dai ta samu zunubi, lakin sai dai yajibu alaiha qada'ul fardi, ya zama wajibi in haila ya zo mata ana azumi, to sai ta rama azumin Ramadanan da bata yi ba saboda tana haila minhu, li hadisi Aisha, dan hadisin Aisha radiyallahu anha, kana yusibuna dalika, ta ce haila na kama mu, ta'anil haida, fa nu'maru bi qada'i sawmi, sai a ba mu umarnin mu rama azumi, wala nu'maru bi qada'i salati, amma ba a ba mu umarnin mu rama sallah. Muttafaqun alaihi. Wa idha hadat wa hiya sa'ima, idan mace tana tsakiyan azumi da rana tsaka a watan Ramadana sai haila ya zo mata, batala siyamuha, shikenan azuminta ya ɓaci. Wacce tana tsakiyan azumin Ramadana sai ga haila ya zo, shikenan azuminta ya ɓaci kenan, ta dakatar da azumi, ko ta yi niyya ko ba ta yi niyya ba, automatically azuminta ya tsaya. Walau kana dalika qabila al-ghurubi bi lahza, ko da saura minti ɗaya ne rana ta faɗi sai ta ji haila ya zubo mata, To wannan rana ba ta da azumin shi. Wa wajaba alaiha qada'u dhalika al-yawmi, wajibi ta rama wannan rama a rana in kana fardan, in dai azumin farilla ne, amma in nafila ne shikenan. Amma idza ahassat bintiqal al-haid qabla al-ghurubi, amma idan mace ta fara jin motsin tahowan jinin haila kafin rana ta keto, lakin lam yakhruj illa ba'da al-ghurubi, sai dai ta fara jin irin abin da mata ke cewa MP, suna ce mai menstruation pain. Ta fara jin menstruation pain a cikin watan azumi, ana azumi da rana tsakatin azahar, tana ta jin maranta na mata ciwo, tana jin menstruation pain, tana jin alaman jini zai taho, kuma ga azumi a bakinta, to ba za ta aji azumi ba. Idan aka yi sa'a har aka kira sallan magariba, menstruation pain din ne kaɗai ke damunta, jinin bai zubo ba, azuminta ya sha, ta sha da azumin wannan yini. Ya ce fa inna sawmaha tamun, azuminta ya cika. Wala yabtul ala qawli sahihi, azuminta bai ɓaci akan zance mafi inganci, li'anna dama fi batin al-jawfi la hukuma lahu, domin idan jini yana ciki ne bai fito ba, bai da wani hukunci akan shi. Wa li'anna nabiyya, kuma domin lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama lamma su'ila anil mar'a, da aka tambaye shi game da mace, tara fi manamiha ma yara rajul, tana ganin abin da namiji ke gani cikin baccinta, hal alaiha min gusulin, za ta yi wankan janaba? Aka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, mace ce ta mafarki namiji yana jima'i da ita, to shin sai ta yi wanka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, za ta yi wanka idza hiya ra'atil ma'a, matuƙar ta ga maniyi ya fito daga cikin jikinta. Amma idan maniyin bai fito ba, ko ta yi mafarkin saduwa, ba za ta yi wanka ba. Fa'allaka al-hukma bi ru'yatil mani la bi intiqalihi. Ka gani, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanka yana wajaba a kanta ne in ta ga maniyin ya zubo, ba wai idan ta ji motsin shi ba. Fakadhalika alhaidu, haka haila yake, la tathbutu ahkamuhu illa bi ru'yati, hukunce hukuncen haila bai tabbata sai idan an ga jinin ya fito, kharijan, ya fito waje, la bintiqalihi, ba wai ana jin motsin mara tana zafi ba. Wa idza tala al-fajr wa hiya ha'idun, in mace alfijar ya keto tana haila, an zo ana sahur, ta shiga bayi ta duba, ta ga dai jini yana nan, alaman haila bai zo ba, ba ta ɗauki azumi ba. Aka je aka yi sallan asubahi aka dawo, bayan an dawo sallan asubahi kuma sai farin ruwa ya zubo mata, ba ta da azumin wannan yinin, ta ci gaba da hutawanta, gobe ta ɗauka. Shine ya ce lam yasih minha siyamu dhalikal yawmi, wannan yini ba ta da azumi, walau tahurat ba'da al-fajr bi lahaza, ko da ta yi tsarki ne bayan ketowan alfijir da minti ɗaya. Wa idza tahurat qabila al-fajr, in ta yi tsarki kafin ketowan alfijir, fasamat, ta azumi, sahha sawmuha, azumin ta yayi. Wa in lam taktasil illa ba'da al-fajr, ko da ba ta yi wanka ba sai bayan ketowan alfijir. Ma'ana mace ce ana sahur a gida, sai ta ji alaman tsarki ya zo mata, ta je ta duba sai ta ga farin ruwa ya zubo mata, kaga alaman ta gama al'ada, sai ta maza ta zo ita ma ta shiga cikin 'yan uwa a yi sahur. In aka gama sahur, ba ta yi wanka tsarki ba, amma dai ta samu ta yi sahur, sai aka kira sallah, shikenan azuminta ya shiga. Iyaka dai kawai sai ta je ta yi wanka, ta yi wankan tsarki, ta zo ta yi sallan asuba. Amma in dai jini ya riga ya ɗauke kafin ketowan alfijir, kuma mace ta san da ɗaukewan shi, kuma ta yi niyan azumin wannan yinin, ko ba ta yi wanka ba, to azumin ya yi tun da tsarkin ya samu kafin ketowan alfijir. Ya ce wa idza tahurat qabla al-fajr fa samat sahha sawmuha, wa in lam taktasil illa ba'da al-fajr, kal junubi idza nawa siyam, kamar mai janaba ne ya niyan yin azumi, wa huwa junubun, yana janaba, wa lam yaghtasil, bai wanka ba, illa ba'da tulu'il fajr, sai bayan ketowan alfajr, fa inna sawmahu sahihun, to azumin shi yayi. Li hadisi Aisha radiyallahu anha annaha qalat kana an-nabiyyu, Aisha radiyallahu anha ta ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yusbihu junuban, yana wayan gari da janaba, min jima'in, na jima'i, gaira ihtilamin, ba mafarkin janaba ba, thumma yasumu fi Ramadan, sannan yayi azumin Ramadan. Ma'anan yana wayan gari shine alfijir na ketowa. Ma'ana kenan Tana iya yiwuwa mutum ya sadu da iyalin shi a cikin watan Ramadana da daddare, amma bai yi wanka ba har sai da aka kira sallan asubahi, ko kuma ya sadu da iyalin yana gudun in ya tsaya wanka ba zai samu sahur ba, sai ya maza ya yi sahur, ya gama sahur ya shiga wanka, ko kafin ya shiga wanka aka kira sallan asuba, azumin shi yayi. Hakan nan ita ma mace ta samu tsarki, ga sahur a gabanta ga wankan tsarki, in ta tsaya yin wankan tsarki ba za ta samu yin sahur ba, sai ta tsaya ta yi sahur. Tana gama sahur ɗin nan aka kira sallan asubahi, sai kuma ta je ta yi wanka domin ta yi sallah. Asalisu, hukunci na uku daga cikin hukunce-hukuncen da ya shafi a mai haila, at-tawafu bil baiti, yin dawafi ga ɗakin Ka'aba. Fa yahrumu alaiha at-tawafu bil baiti, yana haramta ga mai haila ta yi dawafi a ɗakin Ka'aba, fardahu wa nafilahu, wannan dawafi na farilla ko tawafi na nafila. Wala yasihhu minha, in ma ta yi dawafin to ba lada sai zunubi. Liƙaulin nabi, dan annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce li Aisha, ga Aisha radiyallahu anha, lamma hadar, da ta haila, annabi ya ce mata if'ali ma yaf'alu hajju. Annabi ya ce duk abin da alhazai ke yi ke ma ki yi da hailaki, gaira Allah ta tsufi bil baiti, sai dai abu ɗaya ne ba za ki ba cikin abubuwan da alhazai ke yi, kar ki sake ki shiga ɗakin Ka'aba ki ɗawafi hatta ta tsahuri, har sai kin yi tsarki. Ka gani a nan wurin wa'insu mata sukan yi kuskure, wai ta je aikin hajji ne a cikin ayari, sai haila ya zo mata, kuma tana jin kunyan ta ce tana haila. To wai in mata yan uwanta za su ɗawafi sai ta bi su a je a yi ɗawafi tana haila. Wannan barna ne, ba ki jin tsoron fishin Allah? Ki rasa inda za ki saba wa Allah sai a gaban ɗakin Ka'aba? To ba daidai ba ne, in kina haila ki haƙura da yin ɗawafi sai kin samu tsarki. Wa amma baqiyatul af'ali, amma sauran aikace aikace ka sa'ayi, kamar sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, bayna Safa wal Marwa, wal wuqufu bi Arfa, da tsayuwan Arfa, wal mabiti Muzdalifa, da kwana a Muzdalifa, wa Mina, da kwanan Mina, wa ramil jimar, da jifan shedan, wa gairiha, da wasun su min manasikil hajji, na daga ayyukan aikin hajji, wal umra, da umra, falaysat haraman, ba haramun ba ne alaiha, akan mai aikin, akan mai haila. Wa ala hadha, akan haka, falau tafatul unsa, inda mace za ta yi tawafi wa hiya tahirun, tana da tsarki, thumma kharaja al-haidu ba'da tawafi mubasharatan, ta yi tawafinta ta gama da tsarkinta, tana gama tawafi sai ga haila ya zo, aw fi asna'i sa'i, ko kuma ta gama tawafi ta tafi tana yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, kafin ta gama sai ga haila ya zo, fala haraja fi zalika, wannan kaga babu laifi domin ba ita bace ta janyo wa kanta. Sai mas'ala ta huɗu daga cikin mas'alolin da mai haila za ta iya fuskanta in ta je aikin hajji ko umra, tawaful wada'i, wato tawafin bankwana. Kowa ya san tawafin bankwana wajibi ne, amma ba rukuni ba ne daga rukunnan aikin hajji. Ya ce arrabi'u suqutu tawafil wada'i minha, cewa in mace tana haila to an yafe mata tawafin bankwana, ba sai ta yi ba, shikenan. Inda ta riga ta yi ɗawafin wajibi, shine tawaful ifada wanda ake yin an dawo daga filin Arfa, an kwana a Muzdalifa, an yi jifan shaidan al'aqabatul kubra, an gama, to sai a zo a yi tawaful ifada. In dai ta yi wannan ta kuma zauna a Makka sai ga al'ada ya zo, ta yi mai wuyan, bata da matsala. Fa idza akmalat al-unsa manasikal hajji wal umra, in mace ta gama ayyukan hajji da umra, thumma hadar, sannan haila ya zo mata qabla al-khuruj, kafin ta fita ila baladiha, zuwa garinta, wastamarra biha al-haidu ila khurujiha, hailan nan ya ci gaba da zuwa har lokacin komawanta gida yayi, lokacin hawa jirgin su yayi, lokacin komawa Jidda a hau jirgi yayi, ita kuma bata yi tawaful wada'i ba, fa innaha takhruju, to nan ya halatta bar Makka bila wada'in, ba tare da tawaful wada'i ba. In dai ta yi tawaful ifada, tawaful rukuni, to tawaful alwada'i haila bai hana shi, wannan babu damuwa. Li hadisi bin Abbas, saboda hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, annahu qala amara an-nasu an yakuna akhiru ahadihim bil baiti. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci mutane ya kasance bankwanan da za su yi a ƙarshe a garin Makka shine su yi bankwana da ɗakin Ka'aba.
In ma so samu ne ka ɗauko guzurinka ka aje a bakin masallaci, kana yin tawaful wada'i ka cicciɓa ka wuce. In kuma yanayin aikin hajjinmu ne na yanzu kowa na da masauki, to ka shirya jakanka a masauki tsaf ka kulle, sai ka je kai tawaful ifa alwada'i, kana dawowa ka ɗau jakan ne ku wuce. In masu jigilan alhazan ne, su zo da motan jigilan alhazai su ajiye a ƙofar gidan alhazai, su ce to ku je ku yi tawaful ifada, kuna dawowa jakan kowa na cikin mota a wuce. To wannan shine abin da ya kamata a dinga kulawa, domin tawaful wada'i yana da muhimmanci. Amma idan mace tana haila to an yafe mata wannan tawaful wada'i din. Ya ce fa'ida akamatul unsa manasikal hajji wal umra thumma hadar qabla al-khuruj ila baladiha wastamarra biha al-haid ila khurujiha fa innaha takhruju bila wada'in li hadith ibn Abbas, dan hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma annahu qala, ya ce amara umira nasu an yakuna akhiru ahadihim bil baiti, an umarci mutane ya kasance ban kwanansu da ɗakin Ka'aba ne, abin da za su yi na ƙarshe a Makka shine su yi ban kwana da ɗakin Ka'aba. Illa annahu khuffifa anil mar'atil ha'id, sai dai an sauƙaƙa wa mace mai haila. Wala yustahabbu inda alwada'i an ta'tiya ila babil masjidil harami wa tad'u. Ba mustahabbi ba ne in za ka yi tawaful wada'i ka yi abin da wa'in suke yi, sai su je ƙofar masallacin Ka'aba su tsaya su yi ta addu'a, su yi ta addu'a, wai suna yin bankwana. Wannan ba haka ba ne. Tawafin nan da ka yi ka gama kai raka'a biyu shine bankwana. La'anna dhalika lam yarid an annabi, dan wannan bai zo ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal ibadatu mabaniyatun ala alwaridi, su ibadoji ana gina su ne akan abin da ya zo, bal alwaridu an annabi, akan abin da ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yuqtada na'am, bal alwaridu an annabi sallallahu alaihi wasallama yaqtadi khilafa dhalika, abin da ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kishiyan haka, ma'ana ba a tsayawa bakin ƙofa, shiga ake a tawaful wada'i. Fa fi qissati Safiya, a cikin kissan Safiyatu radiyallahu anha wa ardaha, hina hadat, yayin da ta yi haila ba'da tawaful ifada, bayan tawaful ifada, annan nabiyya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam qala laha, ya ce wa Safiya faltanfur idan, ya ce to yanzu kina iya tafiya tunda dai kin riga kin yi tawaful ifada, ba sai kin yi tawaful wada'i ba. Muttafaqun alaihi. Wa lam ya'mur bil huduri ila babil masjidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce wa Safiya tunda kina haila ba za ki iya yin tawaful alwada'i ba, bai ce mata ki zo ƙofar masallaci ki yi addu'a tawaful, ki yi addu'an wada'i. Kaga babu wannan. Inda akwai wannan da annabi ya ce wa matar Safiya ta yi. Walau kana dhalika mashru'an la bayyanahu, inda shari'a ce da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Wa amma tawaful hajji wal umra, amma tawafin hajji da umra, fala yasqutu anha bal tatufu idha tahurat, baya saraya daga gare ta. Idan mutum tawaful hajji, ma'ana tawafi na rukuni shine tawaful ifada, ko kuma tawaful umra, ta zo za ta yi umra, daga shiganta Makka haila ya fara tun kafin ta yi tawafi, to za ta tsaya har ta yi tsarki kuma ta yi tawafin, ya zama dole. Fala yasqutu anha, wannan ba a yafe shi in dai tawafin wajibi ne, ba tawafin nafila ba, tawafin rukuni na umra ko tawafin rukuni na aikin hajji. Bal ta tufu, ya ce dole ta tsaya ta yi tawafi idza tahurat, in ta samu tsarki. Kuma ba kamar yadda waɗansu ke cewa ba, sai su ce wai tun da dai larura ne, wai ta shiga cikin ɗakin Ka'aba, ta shiga cikin masallacin Ka'aba ta je ta yi tawafin a haka da jini a tare da ita. Wannan jama'a su kiyayi irin wannan fatawa, kuskure ne, kuskure ne wannan fatawa. Na san daga cikin waɗanda suka ba da wannan fatawa akwai Shekul Islam Ibn Taimiyya, wanda ya yi dogon magana a kai, shafuffuka da dama ya ɗauka yi magana kan wannan cikin Majmu'ul Fatawi. Amma abin da jumhurin malamai na fiqihu suke cewa shine mace idan tana haila ba ta tawaful ifada ba, dole sai an tsaya an jira ta tayi. Kuma ina kira zuwa ga 'yan uwanmu mata su sani irin wannan ba a ƙauran baki. In haila ta zo miki baki tawaful wada'i ba, cikin ma'aikatan hukumar alhazai da akwai mata, ki sanar da su ana iya canja fasfo ɗinki daga wannan motan zuwa wannan domin a baki dama Ke ma ki sauke farali. A nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.